Ba mu da gata, to Allah shine gatanmu, kuma mun saka Allah a gaba, kuma ba za mu janye Allah ba. Saƙona a gurguje wani habaici ne zuwa ga mai hankali ya saurara. Shi sa na rubuto shi, saboda ko ni ma za a kai ni kotu. Shi sa na rubuto shi, ko da wala Allah wani zai tunanin ya kai ni kotu. Ya man tantaqidu an-nasa bi sababin aw biduni sababin, ya kai wanda kake kuwa mutane kulle kulle da dalili ko baka da dalilin yin kulle kullen. Idza kanat hadhihi hiya tariqatuka fil hayati, idan wannan ita ce hanyar da kake bi a rayuwance, fa azirni, to kai mun uzuri akan abin da zan faɗa na siffarka. Anta maridun nafsiyan, psychologically baka da hankali. Shine sako na farko. Fallazi yushawwihu fi surati an-nas wa huwa insanun mu'akkadun wa mulawwathun dakhiliyan damiruhu aswad. Don mutumin da yake kulle kulle ya shiga nan ya ga sai ya bishe gaskiya, to wannan daga cikin mutane abin da ya kamata mutane su fahimci a zuciyarsa take, zuciyarsa baka ce kirin. Faya nasun da'ul mulka lil malik, ya ku mutane, ku babba mulki ga masu mulki. Mulki wani abu ne wanda yake na waye? Na mamallakin mulki. Kaga kenan mulki na waye? Na Allah ne. Kai aro aka baka. Duk wani wanda yake kan kujerar mulki ya sani wannan mulkin nasa na waye? Na Allah ne. Kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala aro ya baka, akwai lokacin da zai karɓe wannan mulkin. Haka ka bar halitta ga wanda ya halitta. Duk halitta da kake ganin zaka wulaƙanta, to ka ƙyale ta, ba sai ka wulaƙanta ta ba. Me ita yana sane da kayansa, shi zai sarrafa abarsa, amma kai baka da hurumi a kanta. Ya ƴan uwa, mu sani, masu iya magana suna cewa man antum ya a'da al najah, ku suwaye? Ku gaya mana kanku wanda kuke adawa da ci gaba. Ka zama kana da adawa da nasarar wane da ci gaban wane, to ku suwaye? Man antum ya man ta'ashiquna itfa al masabih, wanda yake ƙoƙarin wani haske na annabtaka ya ga sai ya bushe shi, to kai wai waye kai a cikin mutane? Me ya matsayinka? Ya kamata ka tambaya. Ma hiya tabi'atukum, menene ɗabi'arku? To abin da muke cewa akan ku shine hasbunallahu wa ni'mal wakil fikum. Allah ya isar mana akan ku, kuma Allah ne zai mana maganin ku. Kam min insanin hattantumuhu, mutum nawa ne a cikin mutane ku masu irin wannan ɗabi'ar kuka karya shi, wa dammartumuhu, kuka halaka shi, kuka rusa shi, bi sababi asalibukum ash-shaytaniyya, saboda wani salon ku na shaytanci da kuke rayuwa a kansa, kuka halaka wanda bai ji ba bai gani ba. Aqulu lakum, ina mai cewa a gare ku, tanazalu an daurukum fi islahin nas, ku sauka daga matsayin da kuke kaiwa cewa kuna gyara mutane a baka, wa aslihu anfusakum, ku fara gyara kawukanku. Irin ku ne waɗanda za ku ga kwantsa a idan mutum, ko kuma abin da yake idan ku shine ne kututturan dabino. Da yawan su haka zaka ga ɗabi'arsu, amma sai su manta da wannan, sai su dinga kallon abin da yake shaye shafi ɗayan ɗan uwansu. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza hadaytum. Wannan shine abin da Ubangiji ya faɗa akan ku. Na farko, ku kyautata zukatanku, ku tashi daga hassada da kullun zuciya. Irin wannan cutar da mutane da kuke yi, babu abin da zai jawo muku sai halaka da tabewa. Ya kai mai wa mutane hidima, ka saurara ka ji, kai mai wa mutane hidima, wa iyyaka an tandama annaka amalta nasa bi tariqa bi tayyibatil qalb, bi tibil qalbi. Ya kai mai wa mutane hidima, kar kai nadama dan zuciyarka mai kyau ce tsakaninka mutane, wa safa'i niyyatik, da kyawun niyyarka. Yakfika anna Allah tabaraka wa ta'ala yara khalisa nawayak. Ya ishe ka matsayi da alfahari, Allah ne ya san abin da yake cikin zuciyarka. Amma su ba su sani ba, da sun san matsayin zuciyarka. Turzaqun, Allah yana arzuta mutane ne akan kyan niyyarsu. Allah yana azurta mutane akan ne, sannan yana wulaƙanta su saboda mummunan mai manufarsu. Wa man asha bi safa'in niyya najjahu Allahu min kulli baliya. Duk wanda ya rayu da kyakkyawar zuciya, Allah yana tseratar da shi daga dukkanin wata masifa. Wa man asha bil makri mata bil faqri. Duk wanda ya mutu ta hanyar shirya mutane makirci, to wallahi da talauci yake mutuwa. Mu maimaita wannan: wa man asha bil makri mata bil faqri.
Wanda duk ya mutu ta hanyar shirya mutane ne makirci, yaya ƙarshen sa zai koma? Yaya ƙarshen sa zai koma? Sai Allah ya jarrabe shi da talaucin da ba zai iya ba, talauci ta fuskoki da dama. Wada a hazal kalami halaqatan fi udhnik, ka sanya wannan magana tamkar wani kunne ne ko ɗan yara a kunnanka, wanda duk motsinka tare da shi kake. Na farko, la hilata fi rizq, ba da wayo ake samun arziki ba. Haka ne ko ba ka ba ne? Da mulkin da ka samu wayanka ne? Arzikin da ka samu wayanka ne kake amfani da shi don cutar da mutane? To ka sani, wala shafa'ata fil maut, mala'ikan mutuwa ba a bashi cin hanci. In ya tashi zuwa, ba wanda zai bashi cin hanci, ba a bashi cin hanci. Wala rahata fid dunya, sannan babu hutu a duniya. In kana ganin ma zaka gama da wani ka huta, wallahi baka huta ba, bala'in da yafi wannan Allah zai tayar maka. Ba a hutawa a duniya. Wala radda li qada'illahi wa qudratihi, abin duk da Allah ya kaddara ya zartar, ba wanda yake canza shi. Duk abin da Allah ya zartar, babu wanda ya sai canza shi. Sannan abu na gaba, wala salamatan min alsinatil khalq. Ba a rabo, ba a kuɓuta daga harasan ne. Kowa zai faɗa abin da zai faɗa, kowa da irin tunanin da zai zuwa gare ka. Sai yuqalu anka ma laysa fik, mutane za su faɗa abin da baya tare da kai. To a nan ne nace, fa ya habibi billahi alaik, ya ku masoyanmu daga cikin Ahlus sunna masu mana mummunan zato, masu kallon cewa wai wannan abun ma da muke taratsi muke, ba wai kishin addini ba ne. Har da waɗanda wai daga cikin Ahlus sunna suka ce ga 'yan taratsi, ba damuwa ba ne. Wai nan fa aka ce Malam Jafar ɗin banza, Albanin banza. Wai ni da na zo na ba da kariya akan wannan zagen, aka ba da amsar da take cike da basira da hankali wanda ba yanda za a yi da ita. Wai ni na yi laifi, dan me zan zagi Tijjani? Dan me na zagi Lata da Uzza? To da Manata Salisatal Ukhra zan hada da ita. To amma wai tare da wannan, wai wani Ahlus sunna maridun nafs, wanda zuciyarsa akwai ciwo, fi qulubihim marad fazadahum Allahu marada, wai yana ganin wannan ma laifi akai. To abin da nake so shine, ina hada ka da Allah, in lam takun ta'rifuni, idan baka san ni ba, fa akrimni bi husni dhann, to ka girmama ni da kyautata zato. In baka san ni ba, to ka kyautata min zato kawai kai tafiyar ka. Haka aka umarce ka, ba ka zarge ni a cikin addini ba. Domin karamatuka ra'su malik, mutuncinka babu sama da shi. In za ka iya taɓa nawa, zan iya taɓa ne, shikenan. Domin Allahu khalaqaka ne kariman, Allah a yaya halicci mutum ɗan adam kariman, wa laqad karramna.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات لعلهم يشكرون. وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Wani daga cikin ahadus salihin yake cewa, tannish ta'ish tanta'ish, tannish ta'ish tanta'ish. Yace tannish, ka zama careless, ka damu da abin da yake gaban ka, kar ka damu da mutane. In sun ce kaza, sun ce kaza, ka wofantar da kanka tamkar baka san suna cewa ba. To za ka yi rayuwa mai daɗi. Duk wayanda suke kalubalantar mu akan cewa wannan abin da muke ba daidai ba ne ba, babu usulubi, babu kaza, wallahi tsabagen rashin sanin ciwon kai ne. Ni ba na kallon wayannan sai mutanen da ba san ciwon kansu ba. Saboda wannan fa kadiyar da ake magana kadiya ce ta tauhidi. Kai kuma waye kai in babu tauhidi? Sannan tsakanin duk wanda ka kira ka tambaya, masu wannan ciwon na zuciya, tsakaninku da Allah faɗi inda aka zagi Annabi, zai ce babu zagi. Ba wanda na ji ya saba akan wannan. Har su 'yan ɗariƙan munafukai a farko sai sun tabbatar ba zagin Annabi ba ne. Suka ce dai sulubin ne, su adab ne, amma ba a zagi manzon Allah ba. Su kuma nasu, na rantse da ubangijin gaskiya wanda ya turo Annabi Muhammad da gaskiya, zagin Annabi Muhammad da kace mai ƙarami. Rub'atun min alqawm laysa bi tawilin ba'in wala alqasir. In ka
كيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.